Wato mutane da dama suna tambayar ya za su fara samun kuɗi online. So akwai hanyar da za ku iya samu ba tare da kun yi investing ba, ba tare da kun saka kuɗinku a wani wato platform ko wani website ko wani dai others abu da zai iya wanda za a ce kun yi depositing ba. So akwai hanyoyi da dama za ku iya samun kuɗi ba tare da kun saka ko sisi ba. So za ku iya mallakar kuɗaɗe ba ta wato wani abu, za ku iya mallakar sama da 100,000, 200,000 a cikin wannan method ɗin. So za ku iya samun wannan da wannan da wannan da wannan. So duk za ku iya samun su a cikin wannan hanyar. Kai tsaye, domin sanin yadda za ku yi, wato mu shiga cikin kai tsaye mu gani.
Masu bin ma wannan channel ɗin, wannan bidiyon zai taimaka muku ta yadda za ku samu kuɗaɗe ta hanyar online a cikin wannan kamfanin. Kasancewar new members suna shigowa a ciki, so kada ku manta ku yi mana subscribe, sannan ku danna mana alamar like, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Hakan sa mu tabbatar cewa lallai kuna tare da mu. Kai tsaye abin da za mu shiga cikin bidiyon domin fahimta.
Hi guys, a bidiyon mu na farko mun yi bayani akan abin da ya shafi affiliate marketing da kuma yadda zaka zama affiliate marketer da sauran yadda za ka yi abubuwa da yawa. So a yau wannan bidiyon za mu yi bayani ne akan website wanda za mu muku bayani step by step yanda za ku buɗe wato kamfanin nan, ɗaya daga cikin kamfanonuwan da muka ce za mu yi muku. So for now za mu yi amfani da wato wani abin nan da ake kira selar.co, saboda ina da buƙatuwar kowane in muku shi domin ku fahimta, so kuma ba ku fahimci abubuwa. So kai tsaye za ka shiga cikin browser ɗin kai searching ɗin selar.co. So bayan ka shiga cikin selar.co, za ku ga akwai wato a website guda biyu. Akwai tsarin wato affiliate na register, wanda kai tsaye ka danna sign up sai ka biya kamfani za su wato yi maka register nan, wadda aƙalla in ka gama nan sai ka in ka je akwai step ɗin da za ka je sai ka biya su kuɗi za ka iya samun access da wannan ɗin. So kasancewar yanzu za ka kasance ɗaya daga cikin mai saida product ne, so za ka iya choosing ɗin wannan abubuwan domin mu za mu baka product ɗin da za ka saida, wato ma'ana digital product ɗin da za ka saida, wato in ka saida ka bamu commission ɗinmu ba tare da ka saka ko sisi ba, kuma kana ɗaya daga cikin partner ɗinmu. So wannan shine. Bayan ka yi searching ɗin selar.co, sannan haka zalika akwai website ɗinmu na wato kycupdate.com.ng, wanda shi ma ana saida wato digital product a ciki. Za ku iya shiga, wato ga masu buƙatar wani course za su iya shiga ciki, wato su duba su ga wane course suke nema. Idan sun nema su shiga cikin wato abun nan ɗin domin su samu course ɗin da suke nema kuma su samu access da shi su yi purchasing. So kasancewar a wannan, bari in yi muku searching ɗin site ɗin ku shiga. Na ga wancan browser ɗin kamar tana ba mu matsala a kai. So za mu yi researching ɗin shi a nan. So mu ko site ɗin ma ya samu damuwa ne ba mu sani ba. Okay, akwai gyaran da zan mai ne. So kasancewar dai haka, za ku ga wani zai buɗe mai kamar yadda kuke gani haka. So za ka zo wurin premium course. Bayan ka shiga premium course, za ka ga wato kwasa-kwasan da muke saidawa a kai. So wannan dai ba shi ne ya kawo mu ba, za ku ga duk ga kwasa-kwasai nan. Abin da ya kawo mu yanzu, za mu tattauna ne akan abin da ya shafi wato selar.co. Kamar yadda muka yi muku bayani a yanzu, selar.co da kuke ganin shi a wato kai tsaye zai iya ba ku damar da za mu iya ba ku affiliate, sannan za ku iya wato saida product a ciki. So domin sanin yadda za ku rijista kai tsaye, wannan na biyun, kar ka yadda ka shiga na farkon nan, domin ka shiga na farkon nan sai ka yi payment. So za ka shiga wannan na biyun ne, kana shiga kai tsaye zai nuna maka yadda za ka yi rijista step by step a ciki. Za ku ga ga yadda za ka yi rijista nan. Za ka shiga kan start selling, za ka saka bayanai da komai da komai, ka danna create. So bayan ka shiga, bari mu danna muku yanzu ku gani. Za mu iya sa Abubakar, sai mu sa wato ko kuma mu sa wato ba za mu sa Hausa Tech, Hausa, sai mu sa nan Tech tunda sunan uba ne, amma ba za mu sa ba. Sai mu sa nan kuma Hausa Tech shi ma. Sai kuma nan mu ƙirƙiri password. Okay. Ok, sai nan mu danna confirming. So sai mu danna nan sign up ɗin nan, wannan ɗan tick ɗin, sai ka danna kan tsaye kan create account. So kana danna kan create account, za ka je kan gaba. Bayan ka shiga a gaba yanzu, za ka iya danna na farkon nan. Bayan ka danna na farkon nan, so shine for creators. Bayan ka danna for creators ɗin nan, za ka iya danna wannan na biyun, shi kuma shine affiliating. So wannan shine affiliate ɗin, wannan kuma for customer kenan. Kai in kana buƙatar sayan course, ta nan za ka bi, Ko kana buƙatar wasu kwasa-kwasai wanda za a maka sharing ɗinsu, a nuna maka su, ka saya, nan ne na uku. So for yanzu za mu iya cewa for affiliating, nan kuma mu iya cewa ko I want to buy product. Wannan for create product ne, in kai za ka iya ƙirƙirar product naka. So za ka danna kan na farkon nan ne, amma yanzu za mu danna still na biyun nan, sai mu danna continue. Bayan mun danna continue, za ka ga mun zo kai tsaye step ɗin nan farko. Za su zaɓi su ce gender ɗinka, kai namiji ne, mu danna yes, eh namiji ne. Kuma mace ne, ka danna male. Sai ka sa date of birth ɗinka, ka sassaita su. Bayan ka saita date of birth ɗinka, shikenan, wato za ka gama abubuwan kamar yanzu a nan guraren. Sai mu danna kan nan guraren date. So bayan mun danna, za mu zaɓi shekarunmu. Misali, bayan ka zaɓi shekararka, ka sa musu wato shekararka, misali ɗaya 30 ga watan kamar watan March haka. So sai mu danna kan set ɗin nan. Kana dannawa kawai ka tura musu. So kai tsaye ka zama affiliator. Abin da ake so yanzu, za ka je cikin email ɗinka, za ka tarar da sun tura maka wato verification mail, wanda za ka je ka yi verification, ka yi confirming ɗin wato kai ne, you are a human, wajen verification ɗin. So kai tsaye kana danna, zai kawo ka cikin browser. Bayan ka danna, ya kawo ka cikin browser. So za mu iya cewa kuma ko mu copy ɗin shi, wato mu share, okay, copy, sai mu je cikin browser ɗin da muke cikin, wanda muka tabbatar da cewa ita muka yi wannan ɗin da ita. So kawai kai tsaye za mu danna kan pasting. So abin da za su yi mana kai tsaye, za su bar mu kan dashboard. Kun ga mun yi successful kenan. So yanzu za su ce ban da affiliate link, ban da komai. Idan ka ce get affiliate access ɗin nan, so kana dannawa kai tsaye za ka ga sun kawo ka get started. So kana danna kan start ɗin nan, kuɗi za su caje ka a ciki. Kamar yadda na muku bayani, za ka ga ka biya 3,000. So wanda kuma mu ba sai ka biya abun nan ba, duka 2,000 za ka biya. Su kuma 3,000 ba kowane course za su iya baka ba wanda kake so. So wannan kuma course ne za mu baku wanda za ku iya wato abun nan ɗin shi. So kai tsaye za ka tura mana email ɗinka ne, mu biya, mu tura maka course wanda za su hau akan dashboard ɗinka, za su yi appearing akan dashboard ɗinka a nan guraren. So kana yin kasancewa kana yin hakan kawai, mu ka gama wato mai wahalar a ciki. Amma stage ɗinmu na biyu da za mu yi amfani da shi, so za ka zo kan daidai wallet ɗin nan. Before ka fara komai, ka zo kan, bayan ka zo kan wallet, kai tsaye za ka ga in ka danna kan dashboard ɗin wallet ɗin, za ka ga withdraw fund. So kai tsaye kana danna withdraw fund, za ka ga ba ka da wato bankin da ka yi connecting da cewa wanda za a fara biyan ka. Still za ka zo ka sake danna ɗan tab ɗin nan guda uku, sai ka zo kan setting ɗin nan, profile setting. So ka duba komai naka ka sa shi daidai, sai ka zo kai daidai payout ɗin nan na biyun nan. So za ka ga wato ba ka da abun nan, za ka ga wajen upcoming ɗin nan, shi ma za ka ga ba komai naka record. Wannan upcoming ɗin shine wato payment ɗin da aka yi wanda ba a biya ba. So ya za ka yi ka saita bankin ka? Na san wasu za su ce haka. So saita banki ya ta'allaka da course ɗin, wato in ka saida course. Kana saida course, za su baka damar da za ka iya linking da bankin ka ba tare da ka sha wata wahala ba. Domin dole wurin payout sai ka yi linking ɗin banki. Idan da a ce kai ba abun nan ba ne, za ka ce kana so kamar creators ne kai, za mu iya danna creators, domin a wannan lokacin tunda muka ƙirƙiri wannan, za ka ga mun zama affiliators kawai. Bayan ka zo kawai for creators ɗin nan, za ka ga shi sun bamu wato gurin da za mu iya saita banki. Za ka iya bin hanyar nan in baka buƙatar ka saita wai sai sun fara biyan ka ko ka saida product, za ka iya linking da banki. Za ka zo nan ka sa add bank details, ka danna. So kana dannawa kawai za ka zo ka zaɓi bankin ka, wace ƙasa kake, ka nemo ta, za ka sa musu. Kamar muna Najeriya, ka zo ka nemi bankin ka. Bayan ka nemi bankin da kake da shi, misali in kana da United Bank, so za mu iya cewa UBA ne ko Opay ne, duk za mu iya sawa gabaki ɗaya kowane banki. Kamar Opay, sai ka zo ka sa wato bayanan ka nan, account number ka, kana sa za ka danna verifying, za su tura ma email, sai ka danna komai. Kuma zai yi set up da affiliate ɗinka. Misali na biyun nan kenan, affiliate ɗin. So zai yi set up da shi, wanda da ka tashi payment za ka yi wannan. Kasancewa yanzu baka da affiliate link, shi yasa za ka zamo zero. So domin samun ka samu ka zama ɗaya daga cikin wato waɗanda za su riƙa samun affiliate link, sai kai mana magana ta wato number wayan mu. Duka abin da za ku biya 2,000 ne, za mu ba ku course guda uku wanda za ku iya saidawa. Wanda kun ga aƙalla a wata za ku iya samun sama ma da 100,000 in ka dace. Sannan kuma za mu koya muku yadda za ku fara boosting ɗin traffic a ciki, wato traffic ɗin course ɗinku, ku fara samun waɗanda za su saya, waɗanda za su iya purchasing a ciki. So duka abun mai sauƙi ne. Ku yi rijistar, za mu sa ku a group link ɗinmu kawai, shine mai wahalar, sai kuma mu riƙa saka muku news a kai. So duka duka a nan za mu dakata da ku a wannan bidiyon. Ga mai buƙata ya ɗauki number mu tana a gefen bidiyon nan, ku yi mana magana. So insha Allahu za ku samu access da duk wani abu da kuke buƙata ba tare da kun sha wata wahala ba.
Kuma in Allah ya yarda za ku cimma gaci, za ku samu kuɗi ba tare da kun saka ko sisin ku ba. Kamar yadda muku ne muku bayani, wannan hanya ita ce hanya ta uku wato a duniya wanda suke kawo muku kuɗi ba tare da kun sha wata wahala ba. So wannan hanya ita ce ta uku wadda za ku samu kuɗi da ita ba kuma tare da ko ka saka ko sisin ka ba. So wannan hanya ce da za ku iya samun kuɗi da social media ku, in ma Facebook, in ma WhatsApp, in ma TikTok account duka, in ma YouTube in kana da shi. So duka duka anan za mu dakata da ku a wannan bidiyon. Zan iya cewa sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Kada ku manta da wato ziyartar website ɗinmu domin samun news na www.hausatech.com.ng. So kai tsaye kana yin searching za ka ga site ɗin ya bayyana a haka, wanda kuma shi za muna sakin wasu abubuwa update da suka shafi komai, abubuwa da yawa. Idan kuka duba nan za ku ga abubuwan da muke koyarwa sosai: cyber security, KYC update, hacking skills, web development, trading strategy, online update, labaran duniya, programming, wato abin da ya shafi movie series, new movie series, duk akwai a cikin wato wannan website ɗin. So mun gode, sai mun haɗu ku a next. Okay.
Cewar wa'inda ba su san YouTube channel ɗinmu ba da kuma wato abun nan ɗinmu, so za ku iya shiga cikin browser ku yi searching da abin da ya shafi Hausa Tech ko cikin YouTube channel ɗinku ku yi searching ɗin Hausa Tech. Kuna shiga muna sakin over project wanda za su ba ku da za ku iya making ɗin wani income a cikin online kamar yadda kuke gani haka. So a haka aka sannan muna koyar da ilimin cyber security duk a cikin wannan wato wannan abun nan kenan. So kada ku manta da yi mana share, like and subscribe a cikin wannan YouTube channel ɗin. Kana tsaye kana searching, kawai ka danna kan button ɗin subscribing, ka danna mana kan subscribing. So kai tsaye kawai kana dannawa shikenan za a riƙa sanar da kai bidiyo da zarar mun ɗora. Okay, so mun gode, sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Mun gode.